Shi gwamnan fili da gwaggwan fili ransa a ɓace yake, domin shi gwamnan ɓoye ya zo ya musu katutu, ya hana su, ya hana komai tafiya. Yau sai aka waye gari wai an kawo wai sunan ɗan Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano. Babu kunya, babu ta ido, babu tsoron Allah, wai akai sunan wannan yaron wai a matsayin kwamishina saboda an raina mutane. A ina ya cancanta?
Shinshino za a bashi ne bai dace da wurin ba.
Mecece ƙwarewar yaron nan na cancanta? Wace gudunmawa ya ba wa al'ummar Kano ko 'yan karkara ma na Madobi inda kakanninsa suke? Wannan yaron me taɓa zuwa ya yi wani abu da za mu gani? Gwara ɗan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Abba Ganduje. Na biyu, a fito a nuna mana ƙwarewar yaron nan, wace makaranta ya yi, me qualification ɗinsa, menene ƙwarewarsa ta a ɗauko, domin muna da haƙƙi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To Ibrahim Soja, duba da ana cikin ibadar azumi sai gashi ka shigo wannan fili kamar ranka a ɓaci. Me ke tafa da kai?
Wallahi al'ummar jihar Kano ne gaba ɗaya ransa a ɓaci, kuma wallahi tallahi sun ce sun fita daga harkar Kwankwaso gaba ɗaya. Wallahi kuma ran al'ummar Kano ya ɓaci da ganin sunan wannan yaron Mustapha Rabi'u Kwankwaso.
Ta yaya?
Yanzu dama duk abin da ake faɗa akan Kwankwason nan gashi tana neman ta tabbata, babu sharri, babu ƙage. Yanzu shikenan an ce an kawo sunan Mustapha Kwankwaso a matsayin wanda za a tura majalisa domin ta tantance a matsayin kwamishina. Ai magana tana cewa ma an gama tantance shi, ai ba ma wani zancen wai aje a tantance shi. A me kake expecting ko kake tunanin Kwankwaso zai tura sunan wani mutum a ce za a dawo da shi, ballantana ya tura ɗansa?
Amma me yasa ba naɗa shi kai tsaye ba? Ai an bi doka da tsari ne, idan bai cancanta ba majalisa.
Ai kaga, ai abin da ake kallon dama wannan gwamnatin, ai dama na faɗa a baya, na ce in ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, kuma gashi ta tabbata. Abba Kabir Yusuf mai girma gona, na fita daga harkarka daga yau, babu ni babu kai.
Dama ai baka tare da shi.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu ni babu shi. A'a, ai dama akwai ɗan ragowar girma da mutuntaka ta siyasa, kuma ina nakan zo na yaba mas in yayi wani abun. To amma daga yau, rana irin ta yau, wallahi na fita daga harkarka, ba zan ƙara yaba wa gwamnatin Kano ba, duba da yanayin da al'ummar jihar Kano suke ciki. Wato kaga Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya gwamna a Kano, bai ɗauko ɗansa ya sa a cikin kabinan na gwamnati ba, ya ba shi wani mukami. Haka aka zo Kwankwaso ya zo ya yi gwamna a Kano, bai ɗauko ɗansa ba ya ƙaba ba, saboda a lokacin yana sabon yankan rake, bai waye ba a siyasance. Shi mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo a matsayin gwamna, babu wata ma'aikata da za ka nuna ka ce Ganduje ya ɗauki ɗansa ya sa. A'a, sai dai 'ya'yan talakawa, 'ya'yan jihar Kano waɗanda suka cancanta a kai su ma'aikatu. Babu wata ma'aikata da za ga Ganduje ya ɗauki ɗansa ya sa. Amma haka mutanen nan 'yan Kwankwasiya, saboda ba su da kunya, ba su da mutunci, suka zo suka dinga hawa kanta inda suka hau ba ta nan za su sauka ba. Komai a ce Ganduje, komai a ce matar Ganduje, komai a ce 'ya'yan Ganduje. Yau gashi Allah ya tona musu asiri. Wai yau wai wannan Kwankwason, ka gan shi nan, Kwankwason nan yana so ya mai da mutanen Kano bayi. Wato ya gama mulkar mutanen Kano, ya gama ƙababa a Kano, ya gama taka duk wanda zai taka, da ikirare-kiraren da ya dinga yi, da alfahari da Kwankwaso ya dinga yi. Yau gashi dama ya ce zai naɗa ƙafarsa ya dawo Kano, ya zo ya jijjige Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano. Allah ya kasa iyawa, domin Allah shine mai mulki, shine wanda ya ga dama yadda yake so a yi haka za a yi. A wannan lokacin da ya ce zai naɗa ƙafar wando ya dawo ya kautar da Ganduje ya kafa wanda zai, Allah ya hana shi wannan ikon. Yau wata ƙaddara ta kawo an zo an yi juyin juya hali, an mana abu na rashin mutunci, wanda muna nan al'ummar Kano suna nan sun yi target, suna jiran wannan shekarar ta za ta zo ta zaɓe, ta kakar zaɓe, su Ramuwar gayyar abin da aka yi musu. Amma yau an waye gari, yau al'ummar Kano an tashi da wani masifa da wani babban bala'i, wai a tura wai sunan yaron nan Mustapha Kwankwaso wai a matsayin kwamishina. To muna jira mu ga ma'aikatar da za a tura
Wani sai ya ce to menene sabo a lokacin naku mulkin babu ma'aikatar da ba kwa zuwa ku sa baki ku damalmala al'amuran ta yadda kuke so.
Sabo ne mana. Aka zo ake ikirari Kwankwason nan yake cewa 'ya'yan talakawa ne a gabansa.
Menene dan kawai sun yi kai tsaye an ɗauko shi an ba shi ma ba ɗan jihar Kano ne ba?
To na rantse da girman Allah, aka sake aka tantance Mustapha Rabi'u Kwankwaso a matsayin kwamishina a Kano, za mu kira da al'ummar jihar Kano, za mu fito mu zanga-zanga ta lumana ta nuna alhini, mu tafi har Government House, domin duk da mu 'yan adawa ne, muna da haƙƙi a Kano. Kuma gwamna gwamnan kowa ne, da ɗan APC da ɗan NNPP da ɗan PDP, gwamna na kowa ne. Ba yadda za a yi. Muna zargi, muna cewa duk wannan kwangiloli da ake yi a garin nan, da gwamnan ɓoye da wannan first lady matar gwamnan ɓoye, su suke aiwatar da kwangilolin duk gine-ginen nan da ake a jihar Kano. Kuma ita shi gwamnan fili da gwaggwan fili ransa a ɓace yake, domin shi gwamnan ɓoye ya zo ya musu katutu, ya hana su, ya hana komai tafiya. Yau sai aka waye gari wai an kawo wai sunan ɗan Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano. Babu kunya, babu ta ido, babu tsoron Allah, wai a kai sunan wannan yaron wai a matsayin kwamishina, saboda an raina mutane Kano hankali.
Soja, har yanzu ka bar al'ummar jihar Kano a duhu. Wai me na tada wannan jijiyoyin wuyan ne?
Ta da
Bai cancanta ba ne ba kuka kuna ganin inda kuka leƙo kuka shinshino za a bashi ne bai dace da wurin ba.
babu inda ya cancanta. A ina ya cancanta? Mecece ƙwarewar yaron nan na cancanta? Wace gudunmawa ya ba wa al'ummar Kano ko 'yan karkara ma na Madobi inda kakanninsa suke? Wannan yaron me taɓa zuwa ya yi wani abu da za mu gani? Gwara ɗan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Abba Ganduje, dole ka jinjina masa, domin ya kai wani matsayi da qualification ɗinsa ya kai wani matsayi wanda a yanzu ya yi takara ta ɗan majalisar tarayya. Kuma ka san wani abin, ai Kwankwaso ne yake ganin ya zai bari Ganduje ya fara tusa 'ya'yansa da matarsa, iyalinsa cikin gwamnati. Ai kaga, ka san me bambancin? Wallahi karatu ne bambancin, da wanda ya karatu da wanda bai karatu ba, wallahi ba ɗaya ba ne.
Waye bai karatun ba?
Wallahi da wanda a kamar ya waye wanda bai karatun ba, billahi la ilaha illa huwa, ahalin Dr. Abdullahi Umar Ganduje masu ilimi ne, domin har ɗauko hotunan 'ya'yan Ganduje ake na ƙasashen waje da suka gama, suka yi digiri, suka kammala karatu, ake shigowa ake yaɗa shi a Facebook, wai an ɗibi 'ya'yan wai masu hannu da shuni an kai su ƙasashen waje. A'a, matar gwamna, uwar mu gogo, wai an sa ta a gwamnati ta zama mai faɗa aji. Ai ilimi ne, ai ilimi, sai kana da ilimi zaka yi wani abu. In baka da ilimi ba abin da zaka yi. Amma kira da muke yi na farko, wannan yaro a nuna mana ƙwarewarsa ta abin da dalilin da zai sa a bashi wannan matsayi na kwamishina. Na biyu, a fito a nuna mana ƙwarewar yaron nan, wace makaranta ya yi, me qualification ɗinsa, menene ƙwarewarsa ta a ɗauko, domin muna da haƙƙi. Kuma na rantse da girman Allah, ina tabbatarwa da al'umma akan wannan tura sunan wannan yaron da za a yi a tantance shi, wallahi sai na karɓo court order, wallahi al'azimu sai na je kotu, domin ba yadda za a yi in ban da lalacewa an raina mu. Gwamnati ce ga ta nan ba ta da kai, ba ta da gindi.
Amma court order ta me?
Wallahi court order.
Ta me?
Ta meye dalilin da zai sa za a ɗauki ɗan Rabi'u Musa Kwankwaso a bashi kwamishina? Ni me yasa ba za a ban ba?
Na baya da aka naɗa.
Ko me yasa ba za a ɗauko mutane waɗanda suka fi yaran nan cancanta da ilimi a ba su ba? Ai a Kwankwasiyar akwai waɗanda sun yi wahala, akwai waɗanda sun sayar da dukiyoyinsu, akwai waɗanda duk dukiyoyinsu sun saryantar da su a harkar Kwankwasiya, an sayar da kadurori, an wahalhalu. Me isa ba za a ɗauko su a cikin su irin waɗannan yan gwagwarmaya da suka sha wahala a tura sunayensu ma?
Idan wannan zaka duba shi baka ga abin da mahaifinsa ya yi ba.
Tun da ka ga a ina muka ga wannan yaron a lokacin da Abba Kabir Yusuf yake round din, yake yawon campaign dan a kai gacin wannan gwamnatin? A ina muka ga Mustapha Rabi'u Kwankwaso?
Magana ake ta ko don irin gwagwarmaya da kuma hidima da mahaifinsa ya yi wa jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
Gwagwarmaya, mahaifinsa ya yi gwagwarmaya irin tasa, an take waɗanda aka take, an yi ikirari wanda aka yi, an nuna mutane da hannu ba su isa ba.
Bai kamata a ce ku soki wannan lamari na naɗa shi ya jagoranci wata ma'aikata ba.
Amma wannan yaron Mustapha, wannan Mustapha Rabi'u Kwankwaso, a zo a nuna mana qualification ɗinsa, a zo a nuna mana Wani abu wanda ya taɓa yi na taimakon 'ya'yan talakawa, 'ya'yan al'umma, da za a tusa shi a ƙaƙaba wa al'umma Kano a matsayin kwamishina. Na rantse da girman Allah, wannan abu aka sake ya tabbata. Magana dama ta a tura sunansa a tantance an gama. Ai ba wani abu da za a ce wai an dawo da sunan ɗan Kwankwaso wai ba a tantance shi ba. Za su tantance, amma ina tabbatarwa al'ummar Kano suna alhini, suna Allah wadarai. Yau a ce wai ɗan cikin Rabi'u Musa Kwankwaso, duk da ana ikirari 'ya'yan talakawa ne a zuciya, 'ya'yan talakawa ne a gaba, su ne abin da za a taimaka a tura 'ya'yan talakawa, wai a ɗauko ɗan gidan Rabi'u Musa Kwankwaso wai shine wai za a tura sunansa wai kwamishina. To muna jiran ɗan shi ma Abba Kabiru Yusuf ɗin. Abba Kabiru Yusuf, mai girma gwamna, kai ma fito da ɗanka ka tura, ka ɗauko ɗanka kai ma ka tura.
Idan ya cancanta ai ba laifi ba ne, tunda shi ma ɗan jihar Kano ne kuma yana da haƙƙi.
A'a, ai tunda gwamnatin ina tabbatar maka wa'adi ɗaya ce. Ai na faɗa, Abba Kabir Yusuf zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, in ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, na faɗa, kuma muna raye, kuma Allah zai kai mu lokacin. Ina tabbatar maka wannan gwamnatin, wannan awon igiyar da ake a Kano, da wannan kaji gwamna zancen da zai fita ya nasa daban, kaji kwamishinan yaɗa labarai shi ma ya nasa zancen daban, kaji Sunusi Bature Dawakin Tofa ya nasa zancen shi ma daban, kaji wannan su na goda su yaran nan duk ga su nan barkatai, kaji su ma sai nasu zancen. To sai ka rasa ma menene alƙiblar gwamnatin jihar Kano. Ina aikace aikacen da aka alƙawarka za a yi wa mutane, ina suke? Mai girma gwamna, wannan abincin ma da kake magana an ware 1 biliyan da wasu ɗoriya a kai, saɓanin abin da alƙalman da aka bayar. Dan Allah dan annabi, mai girma gwamna, a zo a nuna wa al'ummar jihar Kano wannan abinci na 1 biliyan da ake raba a Kano.
Idan fa ana maganar aiki a wannan gwamnati, an ce rufe bakin ku kuke, saboda gadar da kuke ta buga ƙirji kuna cewa kun yi, su ma za su yi wadda dama ta ku ta shanye.
Ai da za su ɗau shawara, Malam Sharfaɗin, Malam na Madina, da za su ɗau shawara ba wannan abin za su yanzu ba, sai su ɗauko abin da al'ummar Kano suke da buƙata.
Me al'ummar Kano suke buƙata?
Abin da al'ummar Kano suke da buƙata, harkar ruwan sha zero a Kano, harkar ilimi zero a Kano, caja and bell ne, harkar tafiyar da al'amura da aikace-aikace na gwamnati farfaganda ce, zero, babu.
Ka ba da shawara an ƙi ne?
Yanzu duk wanda yake a Kano yau kansa alƙalanci da lokacin da ake dab da yanke shari'a da aikin da ake yi da lokacin da yanzu an ce an yanke hukuncin shari'a, mai girma zababben gwamnan jihar Kano ne gwamna, tafiyar da mulkin da aikin ba ɗaya ba ne. Can sai ka ga mai girma gwamna a asibiti ya shiga ya duba marasa lafiya, nan sai ka ga an bujiro ana yin kaza, amma duka in ka tattare abin zero, babu aikin. Yanzu idan ka dubi ka tafi saboda rashin imani, rashin imani, mutanen da aka rusawa shaguna, dukiyoyi a masallacin Idi, yau wai an waye gari wa'yansu mutane suna nan yan furin rayuwa, suna nan ba su da aikin komai, dama dama ma wa'ansu sun kashe dukiyarsu, wa'yansu sun wahala, wai mutane sun tafi filin Idi yanzu suke so a ba su a je a ci gaba da fakin, ana karɓar kuɗin mutum ya samu kuɗin shiga. To na rantsi da girman Allah, ita ma kwata koda zan karɓo. Duk mutumin da ya saki ya tunkari filin Idi da zummar wai gwamnati ta sa halemar wai ya dinga karɓar kuɗi na shiga na masu fakin ɗin babur, wallahi bai isa ba, domin ana kotu. Guri na masu wannan gurare ne da aka cuta aka rusa. Kuma ina tabbatar maka duk alƙawurkan da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka daga lokacin da aka shiga kamfen, daga lokacin da suka yi alƙawurka da ruɗu da yaɗa propaganda da aka dinga yi, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, dan Allah ina ƙalubalantar wani ɗan Kwankwasiya gidigi mai hannu da shuni, ba fa wannan yaron ba, ya zo ya gaya mun wani abu ƙwaya ɗaya tangible wanda gwamnati ta ɗauke shi wanda ta aiwatar da shi. Babu, ƙarya ce, zance ne. Amma duka lokaci shi zai nuna alƙibla. Wannan gwamnatin alƙawarin da ta ɗauka a baya za ta yi mutane ta cika? A'a, zuwa akai amfani da al'umma don a samu biyan buƙata, lokaci zai yi. Ina mai tabbatar maka, Malam na Madina, saƙona na ƙarshe shine ina yabawa mai girma gwamnan jihar Zamfara, Malam Dauda Lawan nawa, domin nawa ne.
Saƙon soja na ƙarshe.
Abin da yasa na ce nawa ne, ya burge ni, Na ji daɗi yadda mai girma gwamnan Zamfara, His Excellency Dauda Lawal Dare, ya ɗauki ƙafa ya tafi ya ziyarci ma'aikatar tsaro, har yake neman alfarma, yake roƙonsu, yake roƙon fadar shugaban ƙasa da ma'aikatar tsaro su dubi girman zatin Allah a ƙara wa jihar Zamfara sojoji da tsaro domin magance matsalolin da ake fama da shi a Zamfara. Wannan abin da Dauda Lawan ya yi, wallahi ya zama shine tamkar da dubu duk wani gwamna da yake Najeriya. Wallahi babu wanda ya kai Dauda Lawal Dare san al'ummarsa, ba wanda ya kai Dauda Lawan fita neman a kawo wa Zamfara ɗauki wajen magance harkar kidnapping da kashe-kashen bayan Allah da ake da sace bayan Allah da ake. Wannan abu muna godiya, muna yaba maka, domin al'ummar Zamfara sun ce ba su taɓa samun gwamna nagartacce wanda ya imani da abin da yake cikin zuciyarsa, dare da rana baya bacci, duk abin da yake wanda zai kare haƙoƙin al'ummar Zamfara shine a zuciyarsa. To wannan mun yaba maka, Malam Dauda Lawal Dare, Allah ya riko da hannunka, Allah ya saka maka da alheri. Amma muna jira, muna saurare mu ga yadda za a ɗauko ɗan mai hannu da shuni, wannan yaron Mustapha Rabi'u Kwankwaso, a ce shi ne za a tura sunansa kwamishina. Muna jira ku tura majalisa kuma ku tantance, za ku ji mu domin 'yan adawa ne. Kuma wallahi azimu daga nan har ko ina ne sai mun je sai mun yi yaƙi da wannan bawa yaro ma'aikata a Kano da za a bashi domin bai cancanta ba.